Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan fili namu, wani sabon shiri mai suna Taskar Barkwanci. Wannan shiri mai ƙayatarwa, mai nishaɗantarwa, mai ban dariya, mai kuma ilmantarwa, za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Laraba da kuma ranar Lahadi da ƙarfe 6 na yamma insha Allahu. Ku kasance da mu a wannan lokaci. Wannan kuma shiri zai riƙa zuwa muku ne daga wannan tasha mai suna Hali Dubu Hausa TV. Eh, kar ku bari a baku labari, kar ka saki. Idan ka ci ka ƙoshi, to ka zauna ka saurari wannan shirin, domin za mu cika ma ciki da dariya ne. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, ina kuma sanar muku da cewa wannan shirin za mu riƙa kawo muku ababuwa na ban dariya, ma'ana labarurruka na gida da na waje, na duk duniya ma na ban dariya. Sannan za mu riƙa kawo muku karin magana, mu ne muku tambaya a kai. Duk mutumin da yake amsawa, in ya amsa kamar sau huɗu a sati ko a wata guda, ya amsa mana sau huɗu ko sau biyar, to insha Allahu akwai kyauta ta musamman. Za mu baka hula da riga ta kamfanin Hali Dubu Movies, insha Allahu. Eh, kamfanin Hali Dubu ba. Saboda haka ku riƙa sauraron wannan shirin a wannan tashar mai suna Taskar Barkwanci. Taskar Barkwanci. To yanzu zan fara baku labari. Akwai wani mutum sai izo, ina fatan kuna jina ko? To na fa fara baku labari ne. Sai ya zo ya tara ana sallah, ga liman ya shiga gaba ana sallah, su kuma ga mamu sun bi, in gaya muku, sun bi sahu ana bin sa sallah. Ha, sai ya zo ya ce ha, to shi ko mutumin mahaukaci ne, har ya wuce da yar jakarsa a rataye, sai kai ci kai bari in dawo. Ya za a yi wancan mutumin wancan suna cikin sahu, shi kuma ya zarce gaba? Sai je ya ce kai, kawai sai ya zaro wata ƴar wuƙa, sai yana da wata sharbebiyar wuƙa, sai ya zaro ya zo gurin liman ɗin, sai ce kai, wani irin shashanci ne? Ya ƴan uwanka duk suna baya sun jera, kai kuma ka shigo gaba, kai ka fi su kenan? Koma cikin su, ka koma na ce. Liman da ya ga haƙiƙa mutumin nan fa da gaskiya ya zara wuƙan nan, idan baka koma ba zan yanke maka ko in shasharɓa ma wannan wuƙar yanzu nan gidi gidi da kai. Sum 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 sum, sai ya ja da baya irin abun nan na masu rawa, suyi suyi suyi, sai ya koma baya, sai ya koma cikin ƴan uwansa. To wannan labarin sunansa Koma Cikin Ƴan Uwanka. Kai ma an baka cikin ƴan uwanka, ka koma cikin ƴan uwanka. To wannan labarin da na baku, yanzu zan kawo karin magana guda ɗaya. Idan aka ba da amsa kamar inda na baku albishiri, to fa akwai kyauta ta musamman. Karin maganar mu na yau sai ya ce, a ɗauri kashi. Wannan shi ne karin maganar mu na farko, a ɗauri kashi. Saboda haka in ka sani sai ka turo mana ko ta message ko ka ta wannan tasha ta Hali Dubu Hausa TV, ko ma ta ina muka turo mana. Za ku mu ba ku lambar da za ku riƙa tura, ko mu ba ku sunan inda za ku riƙa kawo mana, amma dai ta cikin wannan tasha za a riƙa ba mu wannan amsa. To masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Nan gurin da na tsaya a wannan karin magana shine ƙarshen wannan shiri namu na yau. Sai kuma mu sake saduwa da ku a wani shiri na gaba, inda za ku ji wani shi ma labarin mai ƙayatarwa da kuma karin maganar mu ta yau da kullum. Na gode. Ni ne naku Sani Garba SK, Taskar Barkwanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nusaiba Muhammad, wacce aka fi sani da Raliya Alawiya a cikin shirin Matar Waye. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin ofis ɗinmu wanda yake Kano a Sharaɗa Phase 1 kan titin Kwanan Freedom, inda nake tallata muku wannan ofis ɗin namu domin ku kawo tallullukan ku daga ko'ina kuke a faɗin duniya. Ku ɗauki wannan namban wayan domin kawo mana talla don mu saka muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matar Waye TV, ko kuma a cikin shirinmu na Matar Waye. Ku kasance tare da mu masoya, mai talla shi ke riba.
Salamu alaikum. Sunana Injiniya Sunusi, shugaban kamfanin Precious Stone Global Technical Consultancy. Kamfanin da ya kware wajen samar muku da ingantattun kayayyaki, abin da ya shafi pure water, abin da ya shafi bottle water, abin da ya shafi reverse osmosis RO system and treatment plant and softener and printing machine and blowing da sauran dukkan spare part, abin da ya shafi pure water sachet machine ko bottle water. Ga duk mai buƙata wanda yake a wajen Najeriya, zai iya neman mu ta kan lambar mu, zai iya sa code ɗin 234. Ga wanda yake cikin gida Najeriya kuma, zai iya tuntuɓar mu ta 080. Ga duk mai buƙatar kayayyaki da sauran duk abin da ake buƙata, abin da ya shafi ayyuka, ko a ina ne, ko a cikin gida Najeriya ko a wajen Najeriya, ko services ko wasu gyararraki na wasu kayayyaki ko sababbin ayyuka, dukkan abin da mutum yake da buƙata abin da ya shafi wannan ɓangaren, wajenmu yana nan a Sharaɗa Phase 1, kusa da Hali Dubu Media. Ga duk mai buƙata, muna jiran ku a kodayaushe, muna maraba da kowa da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Muhammadu Tukur, mai maganin gargajiya wanda ya fito a jihar Katsina, wanda ya zo ba da taimakoka a ƙasar Kano da duniya baki ma ɗaya kai. Ni ne jikan Alhaji Zaki na garin Gawan Mala, wanda ke da magunguna na gargajiya wanda na gada a kakana. Ka san sanyi ya shafi cutuna iri-iri da iri. Wani sanyin zai kama magoyi, wani sanyin zai kama matafin kafa, wani sanyin zai kama maka gaɓoɓi, wani sanyin zai kama maka sassan jikinka baki ɗaya. Wannan sherin sanyi na haddasa wannan. Idan zaka zo wurina ka nemi maganin ulsa baka dace ba, ina da maganin ulsa, sai na baka tarugu, kama zo da tarugu, sai na baka tarugu ka tamna, zan ɗauki magani na ulsa ma in baka. Ka san tabbatar da gaskiyar magani. Kuma in na baka maganin ulsa ta alfarma Annabi da Alqur'ani, to kai da ulsa insha Allahu rabbi har abadan abada. Da amosani kuma ina da maganin shi, kuma ina bada maganin amosani. Ko mai hana haihuwa shi daban yake, mai hana haihuwa. Amosani mai garin kai, mai sa ƙaiƙayin kai, shi fa daban yake. Amosani mai sa ƙaiƙayin kai shi ke sabka idanuwa, shi ke kawo ciwon haƙori, shi ke kawo yawan haƙori, shi ma wannan maganin shi daban yake. Ina da maganin ciwon anta, ciwon anta ko cikinka ya riga anta ka ta taɓu, ana cewa sai an fidda ka waje, ba sai an fidda ka waje ba. A inda kuka je muku wannan bayani a nan unguwan nan ta Kurin Gawa, in Allah da ka shigo na Madina Plaza zan za a taimake ka da maganin, ba sai an ɗauke ka da jirgi an fitar da ka waje ba. In dai anta ce, in na baka shi daraja Annabi da Qur'ani, sati ɗaya ne in na baka wannan ciwon anta, zaka ga yadda kake kaya bayan garin ta baki kirin, zaka kana bayan garin ta kana zidda ta cikin sati guda, sai kaga Allah ya baka lafiya, ka saɓe. Ko dabba ce ka ba kwana 4 ne sai ta warke, in dai ciwon anta ne. Sai wannan magani na miyagu wanda maye zai kama mutum, a yi ta fama, a je asibiti, a tsallake waje, a yi buga nan a buga nan, maye ya riƙe ka ba a san maye ba ne, a je asibiti a rashin gane cutarka. To ni ka zo zan gane cutarka, kuma in na baka magani, in Allah da dare guda, rana guda, in Allah da ya ka tabbatar da maye ya saki dan ɗanka. Sai kuma wanda aka yi masammu ko makaro ko jifa ko mugun jifa ne da kunkune ne, ko uban waye maka shi, ko uban shi ne sarkin aljanan gumakai, to ya zo in dai na baka wannan maganin, dan Allah ya je maka jifa, ya ga abin da Allah zai mai da mashi. Ga babana nan a ɓangaren hanyar almajiranci, wanda muke dan ba da taimako kan a dukkan hanyar almajiranci. Kuma wannan da ka ji na ba da wannan asamin ɗin magana, kakkai tunanin shin kai kana nesa ka ji maganin da muke buƙata, kai tunanin ya maka nisa. A'a, duk inda kake, in Allah da kai amfani da wannan lamba da muka baka, ko ina kake a ƙasan wajen da inda kake, za a haɗa maka magani, da yarda Allah za a kai maka shi.
Salamu alaikum. Ni ne Malam Ibrahim Sani, wanda yake neman kowace irin taimako ne, to da yarda Allah in ya zo zai samu. Kowace irin buƙata kake, ka zo da yarda Allah za a taimake ka kuma za ka samu. Ga ni ga ɗana Malam Muhammadu Tukur. Shi zai taimaka ka samu biyan buƙata. Allah ne ke biya buƙata, amma kowanne abu ina da sala. Idan ka bi ta salar, to sai ka samu biyan buƙata. Idan kana yin kokwanto ko ka daina kokwanto, in ka zo Allah zai yarda komai naka yayi daidai.
Ina nan unguwata Madile Plaza. Za ka ga mun shigo nan unguwar Kurin Gawa. In ka zo za ka ga sawun bal mu. A sawun bal ɗinmu a nan za ka ga an sa B Hassan Madile Plaza nan Kurin Gawa. A nan ofishinmu yake.